Hankali yana ƙara tashi ga mutanenmu wanda suke zaune a ƙasar Libya bayan jami'an tsaro yanzu mun samu labarin cewa sun kashe aƙalla mutum 12 wajen wannan ƙoƙarin kamen da ake ta yi. Idan ba ku manta ba, yau kusan kwana 3 kenan mutanenmu 'yan Najeriya da 'yan Nijar wanda suke mazaunan ƙasar Libya ake ta bin su ana kamawa, wanda kuma kamar yadda muka gaya muku shine kamun da ake musu lalle kamu ne na cin mutunci, wanda za ka ga ɗan ƙaramin ɗaki an tura mutum 1,000 ko mutum 2,000 a cikin ɗaki an kulle su, wasu kuma ana zuwa da su gidan yari kai tsaye, wasu kuma ana ƙoƙarin cewar lalle in an gama tara su ne za a ɗauko su kowanne a mai da shi ƙasarsa ta haihuwa. Wannan abun da aka fito ana yi ma mutanenmu, lalle da dama mutanenmu 'yan kafafen sada zumunta sun fito lalle sun faɗi albarkacin bakinsu, kuma sun nuna cewa lalle wannan abun da ake ma 'yan uwanmu ba su ji daɗinsa ba. Sannan mutanen da dama sun fito sun ba da shawarwari, har da ma 'yan mazauna ƙasar Libya kamar irin su Nura, lalle shi kanshi ya daga cikin wanda suka fito suka ba da shawarwari cewar lalle mutanenmu mazauna wannan ƙasa dole lalle mu haɗa kanmu guri guda. To sai dai duk irin wannan kiraye-kirayen da zaka ga lalle ana fitowa ana yi, sai ka ga kamar aikin banza, mutanenmu kwata-kwata ba su ji, tunda inda ana jin irin wannan kiraye-kiraye da ake yi, ba wai maganar ma zaman ƙasar Libya ba, kowace ƙasa ne mutanenmu su haƙura su daina zuwa wannan ƙasa, domin duk wata ƙasa da kaga ta taru ta tara jama'a masu tarin yawa, to mafi yawanci zaka ga akwai baƙi a cikin wannan ƙasa. Kuma har abada ba zai taɓa yiwuwa ba a ce kowace ƙasa lalle iya mutanen ƙasar ne za su zauna a wannan ƙasa, haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk ƙasar da ka je za ka ga cewar lalle kamar yanzu na ƙasar tamu Najeriya akwai 'yan ƙasar Libya wanda za ka ga sun zo aikin ƙwadago, a'a wasu kuma sun zo sun kafa kamfani ne wanda lalle za su ɗauki ma'aikata 'yan nan ƙasar tamu Najeriya, kaga muna ƙaruwa da juna kenan. Wasu kuma a'a sun tsallako nan ƙasar tamu Najeriya ne domin lalle su zo su karatun addini ko kuma karatun boko. Wasu kuma a'a likitoci ne sun zo nan ƙasar tamu Najeriya ne su yi aiki. To ina aka ce yanzu ana irin wannan ƙabilancin, kowanne ɗan ƙabila sai dai ya zauna a ƙasar su, to kaga ba ƙaramin takura za a yi ba. Kuma irin wannan kame da kuke gani kowace ƙasa in ta kama lalle yana ana iya zuwa ana yin sa. Kuma duk lokacin da aka ce yanzu an samu wannan dama, to su ma da dama jami'an tsaro an buɗe musu wata sabuwar hanya na samun yadda za su yi su zalunci al'umma. Domin kamar yadda Nura ya faɗa, wani lokaci za ka ga wa'innan jami'an tsaro lalle sukan amfani da irin wannan dama, za ka ga wani lokaci kuɗinka su kwashe, wayarka su ƙwace, wasu kayayyakinka masu amfani su ƙwace, haka za su ƙwace. Kuma wai sannan irin wa'innan ne suka yi rantsuwa a cewa lalle za su kare rayukan al'umma, za su tsare dukiyan al'umma. To kaga wannan rantsuwa da suka yi lalle za ta kama su kenan. Shi sa kuma kake gani da dama gurɓatattu a cikin jami'an tsaro zaka ga sun yi aikin nan shekaru 36 sun gama, amma a ƙarshe zaka ga wanda da abincin da zai ci in ya gama wannan aiki na rana ɗaya a gidansa zaka ga babu. Wani ma zaka ga in ciwo ya kama shi na 10,000 sai ya fito kafafen sada zumunta yana roƙon al'umma annabi lalle su taimake shi. Gashi shi lokacin da yake wannan aiki na jami'in tsaro shi bai taimaki al'umma annabi ba, to amma yanzu ya shiga bala'i sannan ya san da al'umma annabi. Yanzu ku duba ku gani wa'annan mutanenmu jami'an tsaro suke sanadiyar zuwan su gidan yari haka kawai, ba su ci ba ba su gani ba. Yanzu a ƙasar nan Najeriya mutum ɗari nawa ne wanda mun sha ganin su a kafafen sada zumunta. Za a ga mutum 'yan jarida sun yi hira da shi cewa lallai an kama shi a shekara 20 ko shekaru 30 a gidan yari akan laifin da bai ji bai gani ba. Mafi yawanci wani lokaci za a ga za a iya zuwa a yi faɗa a guri, a yi kisan kai, ko kuma a'a a zo a tadda gawa ba a san shin wane ne ma ya ajiye wannan gawa a wannan guri ba. To amma a ƙarshe 'yan sanda in suka zo suka ɗauki wannan gawa sai a shigo wannan anguwa a dinga kaman kan mai uwa jawabi a ce cewar za a yi bincike. Lallai dama shi bincike ba laifi bane ba, amma idan an kama mutum lallai aka gano cewa yana da gaskiya kuma aka ƙi sakin shi, to shine dama laifi. Sai kaga da irin haka an kama mutum kamar wasa. Wasu wanda iyayensu suke da kuɗi su je su ba da kuɗi su belin ƴaƴansu, wanda kuma lallai iyayensu ba su da kuɗi, ko kuma a kai kila baƙo ne hanya ta biyo ta kai ta wannan anguwa sai a kama ka, daga nan kana ji kana gani sai a miƙa kotu cewar da laifin lallai ka riga ka kisan kai. Wani lokaci tun shari'an ka ana zuwa da kai kotu ana mai da kai gidan yari, a ƙarshe sai ga shikenan an fita layin ka an manta da kai. Tunda kun san wani lokaci ana iya samun canjin alƙali, wani lokaci a alƙalin ma yana kan shari'a zai iya mutuwa ya koma ga Allah, daga nan sai ga shiri ta ka shari'a ka ta lalace, domin dama wanda suka karan ka kai ɗaya jami'an tsaro ne lalle suka je suka kai ka wannan guri, kuma ba wani mai bibiyar wannan kes. To shikenan sai ga irin haka ne sai ka ji an ce lalle an manta da mutum. Wanda kuma wani lokaci irin wa'annan hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam, Allah ya saka musu da alkhairi, shine za ga in sun zo gidan yari suna Bincike su wane ne suka fi daɗewa, sai a ce da wannan da wannan, kuma sai su tuhuma su ga cewa lalle babu wani cikakken laifin da ya. To a ƙarshe sai ga lalle sun sa an saki mutum, tun dama wannan tuhuma ce ta san rai, ta zalunci, tun da laifi ne da baka aikata ba, saboda cin hanci da zaka ba da, baka da wannan kuɗin cin hancin, shi sa aka kai ka gidan yari aka tsare ka. Gashi dai kullum zaka ga masana doka suna fitowa suna bayanin cewa lalle cin hanci ba ƙaramin laifi ne a dokar ƙasa ba, amma duk irin wannan bayanin da ake sai ka ga aikin banza. Lalle jami'an tsaro ba su daina karɓar cin hanci ba, alƙalai su ma ba su daina karɓa ba, lauyoyi ba su daina karɓa ba, kuma dukkanin su ma gurɓatattu daga cikin su ne suke karɓa. Mutanen kirki daga cikin su zaka ga lalle ko da ma ɗaukar su kai zaka biya su su maka aiki, za ka ga lalle sun rangwanta maka, za ka ga sun maka sauƙi matuƙa. Wasu kuma dama irin wanda suke azzalumai ma za ga sun karɓi kuɗin ne, a ƙarshe kuma ba za su yi maka aikin ba. Domin yau a ƙasar tamu Najeriya ne za ga ka ɗauki lauya domin ya maka aiki, to amma kuma a ƙarshe sai su haɗa baki da wancan lauyan, haka za a dinga tatsaka kuɗi, a dinga muku wasa da hankali. To shi yasa da dama za ka ga yanzu an cuci dan uwanka, lallai kana ji kana gani, amma in dai kai baka da iko a gwamnati, dole zaka haƙura ka bari. Domin menene? Idan ka je kotu haka za a dinga fasin fasin da kai, wannan ya juya kanan ya karɓi kuɗinka, wancan ya juya kanan ya karɓi kuɗinka. Abin da za a dinga yi maka kenan. Kai abin da kake buƙata a yi maka a wannan guri kwata kwata ba shi za a yi maka ba, san zuciya za a dinga yi maka. To irin wa'annan abubuwan da dama kuma za ka ga lallai su ne suke sa kullum kake ganin al'amura suna ƙara lalacewa a ƙasar nan tamu Najeriya, inda kake ganin ɗan abu kaɗan sai ka ga matasa sun ɗauki doka da hannu, wanda take yanke sai ka ji an ce an yi kisan kai. Kuma shi sa kisan kullum yake karuwa. Domin menene? Za a ga an yi kisan kan, wanda ya kisan kan ko da an kama shi, maimakon an je kotu an tabbatar mai da laifin da ya aikata, a yanke mishi hukunci daidai da abin da ya aikata, sai ga a'a, ba shine ba, mu dai hukunci ɗaya muka sani shine a ƙasar nan tamu Najeriya, a ce an yanke mutum hukuncin ɗaure rai da rai ko kuma hukuncin kisa ta hanyar rataya, amma ba dai kashe shi in za a yi ba. Da kuma wanda ya saci satar kaza, shi ma haka zaka ji an je an yanke mishi hukuncin shekaru, a dai kai ka gidan yari kai ta zama. Lokacin da aka ga dama daga baya in wata gwamnatin ta hau sai a ce an maka afuwa, shikenan sai a sake ka. Abin da ke faruwa kenan. Amma irin waɗannan laifukan da kuke gani kullum ana aikatawa, musamman 'yan ta'addan nan wanda ko da lokaci suke kai hare-hare, suna kawo mutane suna kashewa babu gaira babu dalili. Ni na tabbatar da a ce duk wanda ya kuskura ya shiga irin wannan harka na ta'addanci, idan an kama shi lallai za a tsaya a duba daidai abin da lallai za a yi mishi. To lallai da mutanen mu da dama sun kiyaye, ko kuma a'a, duk wanda aka kama shi yana harbi da bindiga, idan ma ba za a kashe shi ba, maimakon a kai shi gidan yari, lallai ya ci gaba da zama, a sare hannunsa ɗaya a ƙyale shi. Kaga dai wannan harbi da bindiga har abada ba zai zuwa ya ƙara harbin wani ba. Kaga daga wannan lokaci an nakasa shi, duk da yadda zai sai dai ba da shawara, shi dai aikin da hannunsa, kaga an gama. To inda a ce ana ma mutanen haka, in Allah ya so da dama za a samu sauƙin wasu abubuwa. To amma abin da zai baka haushi shine hakan ba zai faru ba, sai aka yi mutum gidan yari, a ƙarshe kuma wannan kuɗi lalle da ake karɓa hannun talakawa da shi ne yan bindiga nan za su yi amfani a dinga shari'a, wanda kuma a ƙarshe za a ga lalle an saki wannan masu laifi. Kuna ganin kwanan nan wata jarida ta fitar da cewar lalle a ƙasar nan tamu Najeriya a cikin shekara ɗaya yan bindiga nan sun ki karɓi kuɗi kimanin biliyan 2 da wani abu a hannun talakawan Najeriya saboda tsabar zalunci. Ka duba ga irin halin da muke fama da shi, musamman yanzu a arewacin Najeriya. Zaka ga kullum abincin da zaka ci kullum sai ka fita ka nema, amma wai a irin haka ne wani shege zai zo ya kama ka, a shiga a fita, wani lokaci sai an haɗa da bara, wani lokaci duk abin da kuka mallaka haka za ku ɗauka lalle ku siyar ku je ku kai ma 'yan bindigan nan saboda tsabar rashin tausayin da suke fama da shi. Kuma kowane lokaci yanzu a zahiri talakawa idan ka ce lalle ku zo ku haɗa kai, lalle ku taimake ku, za ga talakawa ba haka suke ba. Duk wani abu da kuka sani yanzu za ka yi shi ka samu nasara, dole sai an haɗa kai. Su kansu wa'annan 'yan bindigan da ake gani ba fa sun fi ƙarfin talakawan Najeriya ne ba, a'a, su talakawan Najeriya babban matsalar shine ba sa son su haɗa kansu guri guda, kowa iya kansa yake so. To kuma irin wannan rayuwa da kake gani kowa ce kansa yake so, to rayuwa ce ta dabbobi. Saboda in rayuwa aka ce kai ba za ka taimake ni ba, ni ba zan taimake ka ba, to ya zama hauka kenan. Amma a rayuwa idan ka yarda cewa lallai talaka dan uwan talaka ne, musulmi dan uwan musulmi ne, muka haɗa kanmu guri guda, to in Allah ya so da duk irin wa'annan matsalolin cikin sauƙi lallai za mu iya kawo ƙarshen su. Yanzu ka kaddara irin wannan kuɗaɗen da aka ɗauka aka tara ma 'yan bindiga a banza a wofi, wanda kuma wannan bindiga kuɗaɗen da aka tara ma 'yan bindiga sun samu dama ne su ƙara samun dama su dinga kama ƴan uwanmu suna kashewa. Ka kaddara yanzu wannan kuɗi da a ce mu talakawa ne muka ƙoƙari muka haɗa mu kanmu muka gina wasu asibitoci ko kuma muka gina wasu makarantu wanda zai kawo mana ci gaba, sannan kuma wannan kuɗin muka ɗauke su musamman muka dinga biyan gwamnati takan ajiye mana jami'an tsaro inda ƴaƴanmu za su karatu, to lallai kaga da ba ƙaramin ci gaba muka samu kanmu ba. To amma yanzu idan muka ce a hakan sai ga mutum ya ce yanzu akan 500, ai shi yanzu abin da zaka ci kana fama da shi, yau zan iya cire 500 ma in ba da a ba da a yi wajen gudunmuwa kaza. Abin da ke da mutanen mu kenan. Amma in an kama ɗan uwanka ne, wannan ya zama dole, ko gidanka ne sai ka ɗauka ka je ka saida, amma cikin farin ciki ba kama kowa naka ba. In aka ce ai ƙungiya yanzu wanda kullum za a dinga tara ɗari biyar biyar ai wani abu wanda za mu taimaki kanmu kanmu a cikin anguwa, sai kaga wani ya kawo cika, sai kaga wani ya bayar, sai kaga wani ya ce ba zai ba da ba, inda zaka je wani wani cewa ai abun nan ba dole ne ma sai an yi shi ba. Haka zaka ga mutanen mu suna cewa. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi, yan uwanmu, ina wa kowa fatan alkhairi, kuma muna buƙatar addu'a, a taya mu da addu'a da ibtila'in da muke ciki na yanzu. Duk da ma dai mu dai yankin nan da muke ciki, gaskiya alhamdulillah da sauƙi. Mu dai ba mu jin daɗi tunda an fara kama yan uwanmu a yanzu, cikin hurgici muke, ko ba haka ba? Kuma kowa ya gani social media daga hekaran jiya kawo yau abin da ake. Dan a jiya ma an kama mutane sama da 1,500. To ni shawarar da zan bai yan uwana baƙaƙe a bakkan nema, in fa da haɗin kai wani abin, wallahi wani wulaƙancin ba a mana bashi. Tunda yanzu kaga mu yau yankin mu babu mutum ɗaya ma da aka kama, amma tun da safe mota take zuwa mahatta tana tsaiwa, kuma kuɗi za mu samu mun sani, kuma kai mu za a yi mu yi aikin a maido mu lahiya lau a ba mu kuɗin. Amma ca muka yi kawai ƴan uwan mu ake kama mu ba ma huta ba. Wallahi ca muka yi mu ƴan uwan mu ake kama kawai ba ma huta ba. Kenan inda haɗin kai wani abun da sauƙi, ko da wulaƙancin da sauƙi. Yanzu ko a gurin aikin wata kake, in dai aiki ne wanda he ka huta ka ɗan tsallaka titi ko wani guri, mai gidanka ya ce maka aiki, ka ce ba na yi ba, ka iya ce mihi ma akwai ɗan uwana a hannu da aka kama, kuma ƴan uwanmu ake bi guri guri ana kamawa, ban ni da damar aiki. Mutanen nan inda muna da haɗin kai, muna da zuciya, muna da yadda za mu zauna da su, wallahi dole uwarsu su zauna da mu ko bisa so. Tunda a yau in aka ce wani abu ya faru da ƴan uwanmu, mun tsai da aiki. Libya dai babu uban da bai santa ba. Aiki na ɗaya rana tak, ba ma kwana 2 ba, ɗaya rana kawai, na rantse da Allah ya isa ya sa Laraba su shiga hankalinsu, kuma dole uwarsu za su huto su yi magana da hukumar su, su ce su hona abin gaskiya ba zai yi ba. Yanzu a ƙasar nan wani baki kuka ga yana faɗa da Balarabe? Ce mun babu. Wani baki kuka ga yana ɗaukan kayan Balarabe? Ce mun babu. Aiki muke musu ma su cinye kuɗin saboda muna tsoron su mu ƙyale su, amma kawai san mu ne bisa yi. To a wannan karan yare ne nake yi da Hausa, yare na na Hausa tantagarya, kuma duk ɗan Hausa ya sa abin da nake faɗi. Kuma na fartajen bidiyon nan shawara ce ga 'yan uwanmu. Abin da muke so mu yi mu zamna lafiya kenan. Wallahi mu a yankin mu a yau dai tun da safe Laraba suke zuwa ɗaukan aiki, wallahi mun kiya. Wani yana nan a mahattar mu, wani yana nan ya kusa wuni yana nan a tsaye da motar bulu a tsaye. Qur'ani yana nan tun da safe a tsaye. Ya san in ya gusa daga nan babu inda za ma ya tar da mutane, ballantana a je a sabke mihi bulan wannan. Kenan muna haɗa kai irin wannan abin yana faruwa, duk mu ɓuya mu yi tsit. Wanda yake gurin aikin wata ma in yana da dama, dan uwanka ne zaka kama, kar ka ce kai Allah ya rufa ma asiri. An Allah ya dora ma kai ma dukka ƙara abinka, minti 1 zaka gusa a kama ka. Yayin ga dabara. To dan Allah mu tahi da addu'a, kuma 'yan gida sun san halin da muke ciki, su ma suna kama mana da addu'a. Kenan ba dan wai tsoro ba ko wani abu, ni wallahi yanzu da haka in shawara za a bi tawo ko inda kowane baki zai yi abin da zan haɗi. Mu huto gaba ɗaya bakin titi mu ce to tunda kama ake gaba ɗaya mun shirya ku kame mu, in dai ƙasar mu za ku maida ku maida. Na rantse da Allah da kansu za su shiga hankalin kansu. Me muke ce musu? Kaga kuɗin mu muke nema mu koma ƙasar mu. Kuɗin mu in mun nema in sun ba mu ma, akwai lokacin da aikin da muke musu he kawa Balarabe aikin wuni 3, ya ga dama ya baka aikin wuni 1. Tun da muke zamana da su, Allah ne ya ba mu shugabanni wanda ba kishin mu ba suke yi, da hutar ma bu mai ba. Inda da aikin yi ko hutar bu mai ba. Kuma abin da shugabanninmu muke so su mana ba ma kallacin wai in wai su ba mu aikin yi ba, a'a, in an kama mun ma su yi magana mai kyau akan a maido mu gida ma, wannan ma da daɗi. Ko kuma su nuna bisa jin daɗin abin da ake mana, ai su dai suna da mukami ko. A'a, he dai in wani abu ya faru Nijar mu fito muna hayya hayya muna kare ƙasar mu, kuma ƙasar ta ba san ba abin da muke, mu da 'yan Nijeriya duka haka nan ne. Kenan ku tashi da addu'a, wannan hali da muke ciki Allah Ubangiji ya hudda mu albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ni Nura shawara ce nake baku, ba dan na isa ba, ba dan wai kuma ina da yanda zan ce muku ba. A ni dai na san duk wanda ya tsaya ya saurare ni, in ma wani abun ba na ɗauka ba ne, to wani abun abun dubawa ne. Dole ne kakka ce kana gurin aiki wata, in abu ya samu dan uwanka ya same ka. Kenan mu dinga yin zuciya, mu dinga fito muna haɗa kai. Abin da aka yi wa ƴan uwan, aka yi wa ƴan uwanmu aiki na wuni ɗaya muka tsaida Laraba nan, na rantsi da girman Allah he sun shiga hankalin kansu, he sun rasa me yake musu daɗi. Kara wannan in kana Balarabe aiki, in zai wuni kara a gaban shi ba zai kauce ba, he ya ce ta zo ka ɗauki. Wallahi tun da safe yau mahattal ma ake zuwa yan aiki, aiki ake zuwa ɗauka. Wallahi da ka tsaya Balarabe, mutane suke ce maka abun ma aiki. Kuma gobe ma Juma'a in Allah ya kai mu, dan girman Allah jama'a kar kowa, duk wanda ya san yana cikin hurgici, dan girman Allah kar ku shiga cikin Larabawan wannan sallah. Mu yi tsit.
Duk Libya inda za a biya ta, mu yi tsit, masallacin ma kar mu je, su rasa inda baki yayi kawai, su ga su kaɗai suke sallah, za su san ahe mu ma muna da rana. Kuma billahi lazi, wannan shawarar da na baku, wannan magana da nake hudi ko, wallahi ba wai dan na iya magana ba ko wani abu. Qur'ani, in shawara ta za abu, wallahi dole a zamana lafiya. Kuma 'yan ƙasar zaka ga sun huto suna magana akan mu. Me muke cewa? Haƙƙin mu muke nema, ba ɗan ƙasa ba muke kaiya, ba fashi ba muke, ba sata ba muke. Amma mutanen nan fit sun tsane mu. Aiki za ka yi, Balarabe ya cinye ma kuɗi. Masallacin za ka je, limamin kan da yake jan ku sallah yana kuka. Na rantse da girman Allah, he kun kare sallar ku je, in Allah ya ɗora muku ku mihi aiki, ya cinye muku kuɗi. Wannan ɗin kukan ma da suke ba kukan tsoron Allah ba ne, kukan a ce kamar sun san Allah ne. Su komi dan duniya ta gani suke yi. To kenan bisa san mu. Kuma kira ga shugabanninmu, ku ji tsoron Allah. Daga ƙarshe abin da zan ce kenan, ku ji tsoron Allah. Abubuwan da kuke akan mu, ku ji tsoron Allah. Bacin ku ba mu ba sana'ar yi muka taho waje, ba ku ba mu ba kariya muka zauna a gidanmu, mun taho ƙasar mu, bukwa nuna mu 'yan ƙasar ku ne, sai dai an zage ku mu fito muna haya gaga. Ku ji tsoron Allah. Magana ce kuna da iko, duk inda kuka yi ta da babba na ƙasa a sassauta mana, ko da takarda ce za a yi wadda za mu yi nema. Alhamdulillahi, ba komi ba muke cewa. Kuma duk wanda ka gani a ƙasar nan, komin yawan mu da kuɗin mu za mu koma gidanmu. Ba uwar wani ba za mu tambaya a ƙasar nan. Balarabe mu ce ku taimaka ku mai da mu ƙasar mu. Kowa haƙƙin zai nema ya koma gida. Dan girman Allah, ƴan uwanmu baƙaƙe, mu san abin da muke, mu san abin da muke, mu san abin da muke. Ba dan wai ina cikin firgici ba, ni wallahi inda nake alhamdulillah, na gode ya Allah. Tunda inda nake, tunda Libya take kame, ba a taɓa yin kame, amma ban na jin daɗin abin da halin da muke ciki nake yake na yanzu. Da Allah kuma na partager wannan bidiyon ya je har ga shugabanninmu su gani, kuma ƴan uwanmu baƙaƙe, wanda zai ɗau shawara ta ya ɗauka, wanda ba zai ɗauka ba, salam wala ba'asa, taka ta rage. Yawwa, Allah shine gatan mu, kuma a kama ni mana da addu'a kawai. Ni kawai abin da ake yayin uwanmu, duk abin da ya shafi dan uwana ni ya shafe ni. Ina wa kowa fata alkhairi. Dan girman Allah, gobe Juma'a Allah ya kai mu, kada kowa ya fito masallaci. Dan Allah, Larabawan su san da wa suke magana. Kuma yan aiki ko mai aikin wata wanda ya ga zai iya tsaye da aikin, dan Allah mu tsaida aikin wuni ɗaya cak. Wallahi na gaya ma yau mahatal mota wuni tai tana zuwa aiki kawai ta muke mu waje ba. Yan uwan mu ake kama ba ma je ba. Kuma yankin mu ba mu da matsala. Ka gaya kowa Garbulla nan da ya mutalla shirdat inda nake, tunda nake ba, tunda kahin in zo ma shekara da shekaru ba a taɓa yin kame, babu wanda zai ce maka an taɓa yin kame. To amma in abu ya shafi dan uwanka, ya shafe ka. Ku kuma shugabanninmu, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ko ba ko ba mu ba sana'ar da za mu koma gida mu riƙe iyayenmu, mu koma cikin kwanciyar hankali, ku dinga sa baki akan wulakancin da ake mana. Saboda a yau in aka ce wani ya fito ya yi magana ko mara kyau ce akan ku, ko bai zage ku ba, ku duba ku ga yadda muke haya gaga. A haka ma kama mu kuke kuna maida mu gida saboda muna zagi muna kare ku. A haka ma kama mu kuke kuna maida mu gida. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku sani Allah ya tambaye ku. Fatan alkhairi, a mana partagen bidiyon nan.
An ka aiko mana mutanen mu ƴan ta'adda, an ka hallaka su, an ka hallaka mana mutum ɗaya, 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 har mutum 12, har mutum 12. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san ko dabba an ka ɗebe ma rai, rai ɗaya, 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 har a ce 12, ka san sai an shiga tashin hankali, sai an shiga ɗimuwa. Bale a ce bani Adam da Allah ya karrama shi, ya darajanta shi, ya yi mishi ɗaukaka ta daban. Duk halittar da Allah ya duniya ga ta da ya ma ɗan Adam, ba halittar da Allah ya ma ita, babu ta. Amma sai ga shi yau an mai da bani Adam kama ka kame ɗan kyashi ka murshi. A kowane lokaci kake tahe cikin hannu gaba na kake. Abin ga ba wai sahiya ta waye ba, kuma kowane lokaci ci gaba na yake yi, ba baya na yake yi ba. Sanda kai yanzu talakawa kowa da kowa abin ya rasa ta in za shi to mishi. Mu gaskiya Allah, ni ƴan uwanmu da zuba, muna fata waɗannan hukuma da ta yi wannan na ganganci, Da ta yi mana wannan zalunci. Na fata da Allah dan Annabi a bincika, saboda ina ganin cewa dai binciken in Allah ya sa an yi shi, to za a gane wannan ƙyangyar shin ko suwa na sun kai wannan aikin. Ina ganin kowace rana akwai waɗanda za a izawa, kuma akwai wanda kowace rana ranar hawansu ne, akwai wani ranar kuma ga inda su ma za su je. Kowace kamfani tana da nata shugaba, kowane group shi na shugaba, kowane group yana ware al'ummar da za a cewa yau ku tai waje guda, ku tai waje kaza, ku sa ido, ku sa tsaro. Can sabida haka a namu tunani, a namu nazari, to gaskiya Allah muna buƙata a bincika me yasa sun kai wannan aikin nan, sun ka hana mutane zakkuwa, sun ka sa kuma mutane baƙin ciki, sun ka sa bayin Allah maraici, sun ka sa mata sun ka rasa mazansu. Menene wannan aiki? Dan Allah dan Annabi muna kira da masu faɗi a jiya waɗannan bayanin saƙon da muka aikawa. Mu dai yanzu ƙura ta kai bango, ƙura ta kai bango. Muna neman ɗoki dan Allah dan annabin Allah a sa ido a kasa. A sa ido a kasa, a sa ido, a sa ido, a sa ido, a bincika muna menene ya faru a cikin jihar nan tamu. Shin ƴan ta'adda da an ce in ka gani ka yi kira, in ka gani ka yi kira da hukuma, kuma ko da an kira aikin banza. Kuma ina ganin duk wanda ɗauki wannan kaki ya sa dai ya san kakin mutuwa na ya sa. Yau da gobe ka ci nasara, yau da gobe kuma in lokacin ka yi, Allah ma shi ya ba da dama a kanka a samu nasara gare ka. Saboda haka ban ga abin tsoron mutuwa ba. Ban ga jin tsoron da za ka cewa za ka kai talakawanka a kiraye ka kuma tahiya ta baya ba. Tahiya ta baya ba. Shin dan Allah dan Annabi kuma ya kamata su ƴan sa kai waɗannan da a cikin wannan jihohi.
Jama'a, kun ji cikakken abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa ta Libya, sannan kuma kun ga irin shawarwarin da Nura ya kawo akan irin waɗannan abubuwa da suke faruwa. To lalle mutanenmu da za su tashi tsaye lalle akan wannan abu, in Allah ya so ya yarda za a iya yaƙansa. A ce wannan ƙasa in ma an ga ba za mu iya haƙura da zuwanta ba, to a dai samu ko da shekara ɗaya mu haɗa kai mu ba su kwata-kwata mutanenmu su daina zuwa wannan ƙasa, a rabu da su. Duk wani abu da ya taso, Larabawa nan su ma su dinga yi da kansu, domin mu baƙaƙen fata za ka ga kowane guri lalle mu ne muke shan wahala, amma kuma za ka ga mu ne abin wulaƙantarwa. Domin yanzu kamar yadda nake gaya muku shine, wa bai yanda za a yi kai ka rayu kai kaɗai, dole sai da wani. Yau ni na tabbatar idan aka ce Larabawan nan duka mutanenmu sun gudu sun bar wannan ƙasa, an ƙyale su duk irin wannan aika su yi da kansu, ni na tabbatar su ma ba za su ji daɗin haka ba. To amma mutanenmu ko da wani lokaci ba su da haƙuri, duk abin da suka ga sun riga sun sa kansu za su yi shi, abin nan ko yana da kyau ko bai da kyau, lalle sai sun yi shi. Wanda kuma wajen tafiya ƙasashen nan kuna ganin haɗarurruka da dama ga su nan kala-kala, ba irin haɗarin da ba a haɗuwa da shi. To amma mutanenmu da yake su ne suka sa kansu, baka isa ka hana su ba. Duk wani shawarar da zaka ɗauko ka ba su, ba za su karɓa ba. Mutanenmu da dama ai ga su nan wanda ba sa zuwa irin ƙasashen wajen nan, a ƙasarsu suke tsayawa su kasuwanci, kuma za ga bakin gwargwado Allah ya yi musu arziki. Duk inda fa kake, in dai kana da rai, Allah shine zai taimake ka. Shi da abin da ba a so ka zauna guri ɗaya ne ka ce kai ba za ka sana'a komai ba, shine babban matsala. Amma in dai za ka tashi tsaye kai sana'a yadda ya kamata, to in Allah ya so yarda za ka fita daga irin waɗannan matsaloli. To amma mafi yawanci mutanenmu za ka ga ko a nan ɗin wanda suka sa kansu a zaman banza, za ka ga suna zaman banza. Kuma sannan mutum idan ya sa kanshi a iskanci ne, ko da ya tafi can ƙasashen waje, za ka ga ko da ya samu kuɗin ba su taɓa taruwa ba. A ƙarshe a banza a wofi ya samu kuɗin, kuma a banza a wofi za su ƙare, ba zai dawo da komai gida ba. Domin mutanenmu da za ka ga mutum ya bar garinsu sai ya je shekara 10 a wani gari a ƙasarsu ma ko kuma a wata ƙasa, a ƙarshe sai ka ga ya dawo 100,000, wannan wanda zai samu ya samu ya riƙa ya jari, a ƙarshe za ga bai dawo da ita ba. Inda ya je samu kuɗin a can, a can ya lalata su, saboda menene? Bai tattala ba. To kaga irin wannan ciranin na banza da wasu suke sa kansu, to ni ina ganin da ka je ka zama ɗan ciranin irin wannan, ka je duk abin da ka samu ka lalata shi, ni ina ganin kwanda baka je ba, kwanda kai zaman ka gida. Domin da dama wanda suke zuwa in ciranin nan, kwanda ma wanda su suke da iyalai, wani lokaci za ga su ɗan aiko ma iyalansu wani abu. To amma wasu za ga Matasa ne ba su da nauyin kowa akan su, kuma za ga iyayensu ma ba su damu da su aiko musu wani abu ba, amma kuma za ga cikin sun kwashe shekara 3, shekara 4 a ƙasashen waje, kuma a ƙarshe za ga babu wata abin tsaya da suka kulla. Kai, wani ma sai ka ji an ce a bai da lafiya, amma in zai dawo gida iyayensa daga nan za su ɗauki kuɗin mota su tura masa wanda zai dawo. To kaga wannan tafiyansa aikin banza ne, kwanda zamansa gida shi yafi amfani. Kwanda dan ubansa in yana zaune a gida ko iyayensa aikansa suke, kaga sun ƙara da shi, da ce ya tafi can shi bai ba su ba, sannan kuma nasu wanda suke da shi a nan sun ɗauka sun tura masa, kaga aikin banza kenan. Ba fa ya je karatu ba ne, dama abin da ya kai shi shine ya nemi wannan kuɗi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.